Sama da mutum 70 kusan ƙwaya. Wato jama'a, kun ga wannan wurin da ake gyaggyarawa ake tono mutane? To fursin ne. Fursin ne aka kai hari aka kashe sama da mutum 70 kusan ƙwaya kusan guda 100, wato a Jamhuriyar Musulunci a ƙasar Iran kenan. Kun san ta yaya aka kai harin? Kun san me yasa aka kai harin? To ƙasar mamaya ce ta ɗauki nauyin kai wannan harin. Kuma ba wai ta kai shi ba ne da jirgi marasa matuƙa, ta yi amfani da 'yan leƙen asirinta ne suka kai wannan fursin ɗin hari. Kuma kun san me yasa suka kai hari? Saboda a yanzu Jamhuriyar Musulunci tun da aka gama wannan faɗan, a sauran garuruwa da ƙauyuka da bakin boda kullum sai ta kama mutane sama da 100, 200 a ƙasar. Duk gari ɗaya zaka ji an kama 40, an kama 50, an kama 60, duk gari ɗaya. Yanzu ba wai 'yan sanda ba ne ko DSS ko kuma polisawa ko kuma wasu masu kaki suke aikin sa ido ba, kowa a ƙasar aikin sa ido yake. Kuma mafi akasarin wanda aka fi kamawa baƙi ne, sai kuma 'yan ƙasa ɗaɗɗaya ɗaɗɗaya. Shi yasa Netanyahu ya fito yake dariya. Kuma kun san me yasa suka kai? Saboda iya adadin mutanen da ake kamawa ake kai su fursun, da ake matso labarai a gurinsu, bayanan sirri a gurinsu, mafi akasari ana tunanin wannan fursun ɗin aka kai su. To shi yasa sai aka yi amfani akan cewa duk yanda za a yi wa'anda aka kama ɗin nan kafin a kai ga matsayin hukuncin kisa, saboda akwai wanda ake ajiyewa sai an matso bayanan sirru, to a yi ƙoƙari a kashe su. Shi yasa aka yi amfani da drum drum aka tayar da wannan fursun ɗin. Kuma alhali ba a ajiye su a nan. Jamhuriyar Musulunci ita kaɗai ta san inda take ajiye su, kuma take matsar bayanai, kuma take kamawa. Banda gidaje, banda motoci, banda jama'a. Yanzu duk wani baƙo a Jamhuriyar Musulunci abun tsoro ne. Duk wani baƙo a Jamhuriyar Musulunci abun tsoro ne, har da 'yan garin. To wallahi wannan shirin da suka yi, da sun san cewa Jamhuriyar Musulunci za ta gano, Allah zai kare ta ko, wallahi ba za su kai shi ba, saboda sun kai harin ne na su kai ta ƙasa gabaki ɗaya. Ba maganar ta. Na farko, waɗanda suke cikin gidan kaɗai wallahi sun fi ƙarfin 10,000. Wanda suke cikin ƙasar kaɗai, wanda har yanzu kamawa ake, dan yanzu daga fara faɗan nan zuwa yanzu an ce in an ce an kama sama da mutum 5,000 ko sama da 5,000 ba za ka yi musu ba, saboda a kullum za ka ji an kama 200, 300, 200, 300 ko ina. To wa'annan kaɗai abin da aka ajiye su, masu tada bom daban, masu tayar drum drone daban, masu kai hare-hare kan ma'aikata daban, kan sojoji daban, kan air defense daban. An gama rikita ƙasar, sun gama tsara komai. Sannan kuma ga idan suka rikitar da ƙasar, sannan kuma jiragen yaƙin su, su kuma sai ya zo ya ta lugudun wuta. Lokaci ɗaya sai a yi lebur ɗinta, wanda za su rage kawai ba su wuce 'yan ƙalilan ba. Amma da yake Allah ba azzalumin bawansa ba ne, sai ya ba Jamhuriyar Musulunci kariya. Suka yi abin na lokaci ɗaya, aka gano su kuma aka ci gaba da kama su, kuma har yanzu kama su ake yi. Yanzu ga idan sun kai hari fursun, sun kai sama da mutum 100, wai a nufin wa'yanda aka kama ka a tona musu asiri. Don kuma gashi har yanzu kamawa ake, har yanzu kamawa ake. Jama'a, irin wannan ta'addanci fa da shi ne suke wa ƙasashen da suka so su yi tsarin gaskiya. Duk wata ƙasa da kaji an fasa ta an samu nasara akan shugaban ƙasar ta fa, irin wannan setup din ne American ta bi da sauran magoya bayanta. Duk wata ƙasa a yankin Gabas Tsakiya, kama da su Libya, kama da su Afghanistan, kama da su Iraki da dai sauran ƙasashen nan, duk da irin wannan ne. Amma ka duba tsaro irin na Jamhuriyar Musulunci, ta san da wannan abun fa, kamawa take, amma duk da haka sai da aka ɗura mata, aka kusa mata, aka tara mata, duk da irin tsaro wanda duk a duniya a yanzu ba ƙasashen da makiya Allah nan suka sa wa ido sama da wannan ƙasar. Babu. Ita kuma ta sani, shi yasa take taka tsantsan. Duk da ita fa, ka duba sun kai hari a irin wannan assassinating din da irin wannan yaƙin ta'addancin fa, har Rasha sun kai, har shugaban ƙasar Rasha sun kai wa hari ya tsallake, har kumandodin Rasha sun kai ya tsallake. To barantana kuma ƙasar da ita ga baki ɗaya duk sauran ƙasashen duniya ita ake hari. Duk da haka kuma tana sa ido sosai a bododinta, a 'yan ƙasanta, a 'yan komai. Amma duk da haka ku duba irin dubun dubatan mutanen da aka turo mata suna yi mata irin wannan aikin. Allahu akbar jama'a, a ci gaba da addu'a wallahi, a ci gaba da addu'a. In dai irin wannan setup ɗin da suke wa ƙasashe a da suke cin nasara a kansu, mu ma da irin suka yake mu, kamar yanzu irin harin ta'addancin da aka yi na Boko Haram, wanda za a ga an tayar bom ana an tayar bom, duk da irinsa ne. Su tsarin Yahudawa ɗaya ne kawai, tsarin kashe-kashen su ɗaya ne kawai, daga su da su kansu ɗin da kuma waɗanda suka ajiye a matsayin musulmai, duka za ka gani iri ɗaya ne.
To a yanzu dai Jamhuriyar Musulunci ta yi accepting ɗin wannan abubuwan, kamawa take yi kawai. Kamawa take yi ba kakkautawa, kuma kashewa take. Kamawa take yi, kashewa take. Shi yasa Turawan hankalinsu ya tashi, Yahudawan hankalinsu ya tashi, ba su da wata gaba yanzu illa iyaka a fito gaba da gaba, kuma wallahi gaba da gaba ba za su iya ba. In dai ɓangaren wai zamba cikin aminci ne, a zo a zalunce ka, ka yadda da mutum ya zalunce ka, Jamhuriyar Musulunci ta riga ta gama da wannan tsarin. Sai dai a ci gaba da addu'a, kullun kamawa take. Shi yasa suka kai wannan firsin din hari, suna ganin cewa kaman wayanda aka kama ba za a samu bayanan sirru akan su ba, kuma an riga an kama din. Yawanci kamawan ma da ake duk bayanan sirru ne da komai da komai, har kamfaninnika an samu. Ka dai duba a ga tsaro irin na Jamhuriyar Musulunci, a ce an samu kamfaninnika masu kera drone, mutane a mota, mutane a mashin, a gari, a gida, a jeji, a ko ina gashi. To yanzu sun bar Jamhuriyar Musulunci, sun tabbatar da mutanen da suka tsara din ba su isa ba. Yanzu sun koma Azerbaijan. Yanzu Azerbaijan da ana ake tayar drone yana shigowa Jamhuriyar Musulunci. To yanzu dai gwamnatin Azerbaijan din ita ma ta ɗauki hukunci mai kyau, tana nan tana ta fito na fito da wayanda aka ɗauki nauyi suna aika drone da yake suna bakin boda tsakaninsu da Jamhuriyar Musulunci. Yanzu yaƙin ya koma nan kuma yanzu, amma dai wayanda aka tanada a cikin gida lokaci ya riga ya ƙare, kawai kama su ake. Saboda haka mu sa wannan ƙasa wacce ta zame mana jamhuriya ta musulunci gabaki ɗaya, wacce ita kaɗai muke kallo muke jin daɗi, wacce ta tsaya wa musulmai kuma ta tsaya wa ƴan uwan musulmai na duk duniya gabaki ɗaya, wacce hannunta ne yake kakkaɓe wa'annan munafukan kuma suke fito na fito da su da munafukan musulmai da kuma su arnan, wanda gabaki ɗaya ba ƙasar da suke so su kai hari in ba ita ba. Mu sa ta addu'a, Ubangiji Allah ya tsare ta, kuma Allah ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta kansu. Amma a ci gaba. Wato jama'a, akwai yiwuwar cewa tsakanin yau da gobe a cikin 'yan kwanakin nan za mu sake yin farin cikin da muka daɗe ba mu yi irinsa ba. Za mu sake yin murnar da muka daɗe ba mu yi irinsa ba, tafi murnar da muka yi lokacin da muka samu nasara akan ƙasar mamaya. Hakan yana biyo baya ne a lokacin da dukkanin manya-manyan dakarun ƙasar Jamhuriyar Musulunci suka fito suna sanarwar cewa a shirye suke na jiran ko ta kwana kuma na jiran hare-hare ta ko ta ina, ta ko ta ina. Wato tana yi wa ƙasar American warning da kuma ƙasar mamaya cewa a shirye suke su karɓa hare-haren da za su kawo musu, kuma su kare kansu, kuma su mai da martani a duk inda suka ga dama. A duk lokacin da kaga hafsan manya-manyan sojojin Jamhuriyar Musulunci suna wannan batun, to ku tabbatar da cewa akwai abin da suka hango kuma akwai abin da suka jiyo. Kuma hakan ba komai ba ne ya jawo irin yadda ƙasar mamaya take kirgo asarori da kuma kirgo waɗanda suka mutu. Wato sai yanzu ne suke da hankali hankali suke binciko irin manya-manyan sojojinsu da manya-manyan scientist nasu da manya-manyan ma'aikatan Mossad nasu da kuma guraren masu ɗumbar arziki wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata, musamman a Haifa da kuma kanta Tel Aviv. To idan suka tuno irin wannan abubuwan fa, duk guraren da suke tunanin za su kai hari don su huce, to wallahi ba za su kai ba. Dole dai sai dai ita Jamhuriyar Musulunci za su kai wa hari. Shi yasa suke so su sa American a gaba, ita kuma American ta yi amfani da wannan jirgin nata B2 bomber, wato suka haɗa mugayen hare-hare a babban birnin Tehran da kuma sauran garuruwa. To kuma har yanzu abin da ba su yi tunani ba, kamar yadda suka yi da na sani a kan wancan harin, kuma a wannan harin ma shi za su yi. Jama'a, muna ƙara gaya muku fa, Jamhuriyar Musulunci, wato ƙasar Iran, tana nuna musu makamai ne daidai da hankalinsu. Har yanzu ba a kai ƙadamin da Jamhuriyar Musulunci za ta nuna musu makaman da ya fi tunaninsu ba. Amma ba za su tabbatar da haka ba sai sun yi kuskuren kai mata hari. A lokacin za ta fita a wannan duniyar da muke ciki, wannan zamanin da muke ciki, za ta ɗauko makamai wanda sama da shekara 100 ne ake tunanin zuwansu nan gaba. Nan gaba, wanda Jamhuriyar Musulunci ta lalata, wanda Jamhuriyar Musulunci ta ƙirƙira. Har yanzu tana amfani da zamaninsu kuma tana amfani da hankalinsu. Yadda suka ɗauki Jamhuriyar Musulunci ta wuce nan, kamar yadda suka yi da na sanin kai mata hari, saboda Jamhuriyar Musulunci fa ta lalata musu guraren da har su mutu ba za su manta ba. Idan ba ku manta ba, akwai ƙasashen da aka hana mu rikici, aka haɗa rikici a Afirka kuma ake iban arzikinsa, kamar irin su Mali. Duk faɗan da ake yi a Mali fa, ƙasar Isra'ila ta hana Mali ya zauna lafiya, kuma ba abin da suke iba in ban da diamond da gold. To Jamhuriyar Musulunci kuma ba wai ƙasar Mali kaɗai ba, duk wata ƙasa da ta mallaki diamond da gold, musamman su Sudan, Musamman su Afirka ta Tsakiya, a Central Africa musamman dai da sauransu, da ina duk ƙasashen da kuka ana ta'addanci, in dai akwai diamond da gold, to ƙasar Isra'ila ta take yi ba. Kuma ba inda take zuwa ta tara, ba inda ake zuwa a tara shi irin Haifa da kuma Tel Aviv. Duk wasu wato gidajen ƙasa suka yi, suka dinga tuna duk arzikin da suka sato a duniya ne suke tila shi. Kuma a taƙaice da zan gaya muku, akwai rijiyoyin mai, wato gidajen mai, wanda ƙasar Yahudu ko da duniya manta zai yanke sama da shekara 100 ko 150, ƙasar Yahudu tana da man da ta ajiye a ƙarƙashin ƙasanta, banda dukiyoyi. Wato su suna tanadin 'ya'yansu ne na shekara 100 masu zuwa, ba ma na shekara 50 ba. Amma suka rasa inda jamhuriyar musulunci ta samo wannan guraren, ta samo bayanan sirri na wannan guraren ga baki ɗaya, sai da ta lalata su. Su Yahudawa da su rasa dukiyoyinsu, to gwara su rasa ransu. Kuma aka zo kan rayukan ma, nan ma aka kashe musu mutane wanda ana kiyasin sama da mutum 20,000 aka rasa, banda manya-manyan sojoji, banda manya-manyan scientific, banda manya-manyan duk wasu ma'aikata da kuke gani, banda waɗanda kuma a yanzu haka sama da miliyan 3 daga fara faɗan nan suka fara fita suna barin ƙasar Yahudu. To wannan abin kaɗai ya musu ciwo, shi yasa dole suka sa American a gaba. Ita kuma American dole ne ta zo ta musu duka ɗauka, ma'ana ta shigo ita ma ta fafata. Idan kuma ta sake ta shigo fa, to fa kallo zai tashi daga ƙasar mamaya zai koma ƙasar America da ƙasar da jamhuriyar musulunci. Ita kuma ƙasar mamaya lokaci ɗaya za a riga a shafe ta. Saboda haka a ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, mu ci gaba da addu'a, kuma mu ajiye wayoyinmu. Akwai gagarumin abin da zai faru a cikin 'yan kwanakin nan, musamman idan suka yi kuskuren kai hari. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya ga baki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai abu ta. Wato jama'a, mu sa ƙasar Pakistan a cikin addu'a, saboda ɗazu-ɗazun nan an samu wasu 'yan kunar bakin wake wanda suka kai wa sojoji hari, har mutum 13 sun mutu. Kun san daman next target ɗinsu sun ce Pakistan ce. Sun ce idan suka gama da Iran, ko kuma ma kafin su gama da Iran, za su shigo Pakistan. Amma fa ba wai shiga za su yi da yaƙi ba, saboda sun tabbatar da cewa maganar su shiga da yaƙi yanzu kowace ƙasa tsoronta suke ji, musamman ƙasar da suka ga tana alaƙa da jamhuriyar musulunci. Kun san daman su makamansu guda biyu ne: ko su shigo maka ta ƙarfi, ko kuma su yi amfani da 'yan ta'addan da suka kitsa da sunan jihadi nasu kenan, ko kuma su yi amfani da 'yan kunar bakin wake, wato 'yan leken asiri, domin karya ƙasa. To dai yanzu sun fara shinshino ƙasar Pakistan, sai mu sa su addu'a, insha Allah ita ma ba za su samu nasara kamar irin nasarorin da suke samu a shekarun baya ba. Yanzu dai duk wani tuggu nasu da wani munafurci nasu ana nan ana kunce su, kuma ana nan ana bi a hankali a hankali ana kunce su. Amma dai a yanzu sun fara hare-hare na bama-bamai a cikin Pakistan, sai dai mu sa su addu'a, Ubangiji Allah ya tsare su, Allah ya tsare su. Dama Netanyahu ya ce next target shine ƙasar Pakistan, saboda sun so su kai ta ƙasa tsakaninta da India. Allah ya bata nasara da ita da India, kuma yanzu shine suke so su fito mata ta wannan tuggun domin su kai ta ƙasa, kuma insha Allah ba ta samu nasara ba. Saboda haka a ci gaba da addu'a, jama'a.
Khomeini ya zama spiritual leader a Iran. Da ya kada Sha ya kore shi, ya kafa gwamnati, bai shiga harkar siyasa ba. Tsaya a matsayinsa na malami ya sa 'yan siyasa suka fidda ɗan takara, kawai shi screening yayi. Kuma har gobe kujerarsa ba a yadda ta yi alaka da siyasa ba. Ita take juya ƙasar, amma siyasa tana gefe, kujerar tana gefe. Da ya shi Khomeini tsayawa ya yaƙin sosai da talaucinsa, har korarsa aka da ƙasar, ya gudun hijira. Bai da ƙasar ba sai da ya hambara gwamnatin gaba ɗayanta, ba wai sai state ba. Mu waɗanda muke da wakilcin al'umma da sunan addini, mu ne da ƙuri'u, mu ne kuma da haƙƙinmu na da gwamna. Amma da za mu tsaya tsayuwar Allah, ba tsayuwar cuwa-cuwa ba. Kuma su 'yan siyasar da sun san akwai tsayayyun haka, akwai a can, akwai a nan, akwai a nan, da za su fito su yi murya, murya ɗaya ta gaskiya, kuma za a ba su ƙuri'a su kafa gwamnan ko su kafa shugaban ƙasa, ba za su dinga cewa ku yi bara, su dinga jan kwakar suna mai da ku kamar barorinsu. Ba za su yi muku ba. Allah ba za su yi ba. Ɗaukan saiti za su yi. Kuma wannan shine abin da ya kamata domin a tsare kimar addini. Alal akalli yanzu duk wani malami da za a ce ai gashi an ja shi a gwamnati ana tafiya da shi, ja ne kawai na Khomeini ya fara kiransa da mutanen da ba su kai rabin ku ba, sai da ya juya Iran gaba ɗayan ce ya Khomeini ya fara kiransa da mutanen da ba su kai rabin ku ba, sai da ya juya Iran gaba ɗayan ce ya kori Sha ya karɓi ƙasar. Kuma har gobe kujerar Khomeini gaba take ta shugaban ƙasa.
Alhamdulillah jama'a, wai me yake faruwa ne a ƙasar mamaya? Mutanen nan fa sun ƙi su gane cewa Allah ne yake yaƙar su da kansu. Jama'a, bayan gumurzun da aka samu fa da ƙasar mamaya, a yanzu magana nake gaya muku, gurare ne daban-daban suke ta kamawa da wuta wanda ba a san meye dalilin su ba. A ɗazu-ɗazun nan aka hango wasu gurare a cikin Haifa, a cikin hadda wata anguwa da ake ce mata Hadisa. To Hadisa, to yau dai ta riga ta gama konewa ga baki ɗaya wannan anguwar. Idan muka je Galili, a yanzu haka Galili ce take fama ci da wuta da kuma ɓangarorin garuruwan su da kuma ƙauyukan su da kuma manya-manyan gonakin su. Abinda zai baka mamaki, waccan wutar da aka yi ta kwanakin baya tana bin bishiyoyi ne da ciyawa, amma wannan wutar kwalta da kuma fili ma take ci kawai. In ka gani sai ka rasa me ya kawo wannan wutar ga baki ɗaya. Idan muka koma kudancin Jerusalem, nan ma fa wutar bata tsaya ba, tana nan tana ta ci. Musamman wayewar yau ɗin nan, ƙasar mamaya ta tashi da ibtila'in wuta bila adadin. A Haifa a yanzu haka ana tunanin cewa anguwa ce sukutum ta ƙone da kuma wasu jerayen motoci sama da 100 a wani ɓangare, wanda ana ganin wutar a nan kuma sai a ganta a nan, ana ganin ta a nan kuma sai a ganta a nan. A yanzu haka hukumar kashe gobara sun fito sun tabbatar da cewa suna tunanin cewa harin da jamhuriyar musulunci ta ƙasar Iran ta kai musu ne, a ciki akwai makaman da ta yi amfani da su wanda suke watsa wani abu, sai bayan 'yan kwanaki kaɗan suka ji zafin rana kuma sai wuta ta dinga tashi a wannan gurin. Wannan su suka faɗa, amma mu mun san saboda zunzurutun cin amana da kuma kashe yara da kuma zubar da jini da suke yi a Gaza ne Allah yake ɗanɗana musu hukunci domin su gane su daina. Amma dai a yanzu haka sabuwar wuta ta ɓalle, ba fa irin waccan wutar ba, ana tunanin ma ta fi ƙarfin waccan wutar saboda garuruwa take ci ba ma dajika kaɗai ba. A yanzu haka Haifa bayan lugudan wutan da aka yi mata, to yanzu haka kawai wuta take kama angoyi take kurmashe su. Haka kuma Galili, haka kuma kudancin na Jerusalem da dai sauran ƙauyuka da kuma sauran gonakai. Saboda haka a ci gaba da addu'a, Allah dai kar ya basu su zauna lafiya. Yadda suke sa wasu a cikin masifa, to Allah shi ma ya sa su a cikin masifa. Yadda suka hana wasu bacci, Allah ya hana su bacci. Yadda suka sa wasu kuka, to Ubangiji Allah ya sa su kuka. Bayan dan adam ya dakata, to Allah ma yana nan yana yaƙin sa a yanzu haka a ƙasar mamaya. Wutar ba wai Haifa da Galili kaɗai ta tsaya ba, a wasu anguyoyi da kuma wasu yankuna a cikin babban birnin Tel Aviv ma a gefe gefenta an hango wutar tana ta tsallanci, wanda dai suna ne suna ta binciken, suna ta bincike, suna gani daga cikin irin makaman da jamhuriyar musulunci ta harbo musu akwai waɗanda suke watsa wasu 'ya'ya wanda sai bayan 'yan kwanaki 'ya'yan su dinga fashewa suna narkewa. Amma dai ko ma me dai, mu dai buƙatar mu Allah ya ƙara wuta, Allah kar ya basu zauna lafiya, Allah ya sa su a cikin masifar da za su gane cewa da Allah suke izgili ba wai da ɗan adam ba. Yanda suka ce su ba wanda ya kai su, duniya ta su ce, to muna so Allah ya nuna musu duniyar tasa ce ba tasu ba ce. Allah suka ce su suke da rayuwa, su za su iya kashe kowa su bar kowa, to Allah ya nuna musu shine mai kashewa kuma shine mai rayawa. Allah ya kawo mana ƙarshen su. A ci gaba da addu'a, ana nasara.
Allah ya saka musu da alhairi, Allah ya saka musu da alhairi. Kaga waɗannan abubuwa da ke faruwa ya kamata ya zama ga al'umma dalili ne da zai zamanto sanadiyan haɗin kai a gurinmu. Wallahi in ba mu haɗa kai ba, wallahi ba za mu taɓa samun nasaran da ya kamata mu samu ba. A lokacin da ake yaƙin nan, wannan kwana 12 da aka yi ana wannan yaƙi tsakanin Isra'ila da Amerika da Jamhuriyar Musulunci ta Iran. In ka lura, wannan yaƙi ya zamanto sanadiyan da al'umma da yawa na musulmi aka zo aka haɗa kai wuri ɗaya. Ko ba lura da wannan ba? An samu wannan haɗin kai, al'ummar musulmi an zo an haɗa kai guri ɗaya. To ya kamata mu tafi a haka. Akwai wani ɗan leƙen asirin Isra'ila da aka kama a Amerika, a Iran. To a cikin bayanan da aka samu a kai shine gwamnatin akwai abin da ake kira email, ma'ana electronic mail, saƙon da aka aika na email ba na takarda ba. To an aiko mai da saƙo kuma an yi intercepting ɗin saƙon su jami'an tsaro na ƙasar Jamhuriyar Musulunci ta Iran, cewan wannan yaƙi Amerika ta ce ita bata ci riba komai a yaƙin ba da ita da Isra'ila. Saboda su abin da suka so a yaƙin ba wai kai harin ba, a'a, sun so yaƙin ya zamanto sanadiyar rarrabuwar kan musulmi. Sai zama wannan yaƙin ya zamanto sanadiyan haɗuwan kai. Kaga ba su riba ba kenan. An gane Hausa? Ba su riba ba kenan. Abu na farko da ya kamata mu lura shine me yasa Allah maɗaukakin sarki akan maganar haɗin kai ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Ku yi riƙo da igiyar Allah gabaki ɗaya ka ku rarraba. Umarni fa Allah ya mana, mu yi riƙo da igiyar Allah gabaki ɗaya.
A cikin Surat Al-Imran ko? Kada mu yadda mu rarrabu. In muka dunkule shine muke da nasara. Wata aya Allah yana ce mana innal ladhina farraqu dinahum kanu shi'an lasta fihim lasta minhum fi shay'in. Waɗanda suka rarraba addinin su suka zamanto ƙungiya ƙungiya, ya Rasulullahi kai ma ba su ɗauke ka a bakin komai ba. Kaga wannan darasi ne babba. Rabuwa ƙungiya kaza, wannan na wani ƙungiya ne da za a yi na mutanen Zaria, na samari, na kaza na kaza. Amma a addinance yin ƙungiya ba ta da amfani. Rarrabuwar addini, kai dan kaza ne, wallahi ba ta da amfani. Shi yasa kullum mukan faɗa mu musulmi ne. Wannan aya tana na cikin Suratul An'am ko? Allah ne da kanshi bai faɗa ce lasta minhum fi shay'in. A wurin su kai ya Rasulullah ba su ɗauke ka a bakin komi ba, shi ya sanya suka rarraba addinin ƙungiya ƙungiya. Akwai inda ma Allah fa ya nuna rarrabuwa tamkar shirka ne. A cikin wace sura ne ko? A cikin Suratul Rum ko? Wala takunu minal mushrikina. Kada ya Rasulullah da kai da sahabbanka ku kasance cikin mushrikai, minal ladina farraqu dinahum wa kanu shi'an. Daga cikin waɗanda suka rarraba addini suka zamanto ƙungiya ƙungiya. Wallahi rarrabuwa ba ta da amfani. In ba a dunkule guri ɗaya ba, to ba za ta ba samun nasara ba. Amma an dunkule za a samu nasara. Lokacin da Shehu Usmani ke ba da tuta, na sha faɗa, duk wanda Shehu Usmani ya aika zai ba shi tuta, zai dunkule hannu irin yadda ake gaisuwan sarakai, ya ce na hannu yadun wahidin, mu hannu ɗaya ne. Matuƙar an rabu to ba za a samu nasara ba. Matuƙar an rabu. Akwai wannan kissar, ina ganin ko kissa ne zan iya cewa a cikin Magana Jari, wanda babanmu Malam Abubakar Imam ya kawo na wasu matasa, wasu 'yan gida ɗaya da za su yi tafiya. Babansu yana so ya koya musu darasi, sai ce to in kun tafi ya za a yi? Suka ce za su haɗa kai. Sai ce to ga tsintsiya, ya ba kowa, ya ce gobe da safe ku dawo. Da safe da suka dawo sai ya ce kowa ya karya tashi, kowa ya kama tsintsiyan zabori sai ya karya. Duk sai da suka karya, ce kun karya? Eh, ce to madalla. Sai ya ce gobe da safe su dawo. Da suka dawo sai ya ɗauki tsintsiyar gaba ɗaya wanda suka karya din, aka cire karyan, sai ya haɗa guri ɗaya, sai ya ce su karya. Kowa aka bashi yayi yayi ya karya ya kasa, a ba wannan yayi ya karya ya kasa. Sai ce to haka in kun haɗa kai wallahi ba za a karya ku ba, amma in kun raba kai to wallahi za a karya ku. To saboda haka a kowane lokaci ya zama ana dunkule sai a samu nasara. Abin da Yahudawa suka yi amfani da shi na raba kan al'ummar musulmi, abu na farko shine yaƙin duniya na farko. Bayan an yaƙin duniya na farko suka ga ba a samu nasara ba, domin a lokacin akwai daular nan ta Ottoman Empire wadda headquarter tana Turkey. Daular Ottoman Empire ta shekara kusan 800 tana mallakar ƙasashen da take mallaka, kuma tana da ƙarfin faɗa a ji a duniyar musulunci. Spain ƙarƙashin daular take, Morocco, Libya, ina ne har zuwa Turkiya. Shekara 800 fa, tun 1206 daular Ottoman Empire ta kafu har zuwa 1924, har zuwa 1924 haka ne. Me yasa daular Usmaniya ta rushe? Ba daular Usmaniya ta Sokoto nake nufi ba, Ottoman Empire ta Turkey. Abin da yasa daular Ottoman Empire ta yi ƙarfi, daga cikin dalilan akwai dalili na harshe. Sun yi amfani da cewa kowane harshe wanda yake da jama'a to an sa shi a cikin tsarin mulkin wannan daula. A harshen su akwai Turkiya, akwai Larabci, akwai Farisanci, akwai Rumanci, akwai kai har Hausa akwai a lokacin. Dan lokacin akwai zamanin wani sarkin Daura da aka yi, na manta sunan shi, ana ina ganin kaman sarki ya kunya ko ya kunya sunan shi, daga cikin sarakunan da aka yi na Daura tun lokacin Habe kenan, sarakunan Hausawa. To a lokacin shi suka haɗu da wani daga cikin jakadun shi, ya to ai wannan harshe naku tun daga shi ana kasuwanci da shi, za a je Magarib, Morocco kenan da Libya a kasuwanci a dawo, ya kamata a sa shi a cikin tsari na harsunan da ita daular Usmaniya ta sani. Aka fara rubutun ajami shekara kusan 600 kenan yanzu ko 700 ana wannan rubutu na ajami. A lokacin akwai wani sarki daga cikin sarakunan Zazzau, na manci sunan shi, ba zan iya tunawa ba, amma yana daga cikin waɗanda su suka tsaya aka yi tsari na rubutun ajami daga Larabci. Dama kuma da Larabci da Turkiya kusan harshe ɗaya ne, akwai kalmomi da yawa da za ga wasu abu ɗaya ne. Yanzu ka ga littafi da Larabci ba ana kiran shi daftar ba? To su da Turkiya suna kiran shi da suna deftar. Ka kusan ɗaya ne ko?
Da Larabci in ka zo za a ce marhaba, su kuma da yaren za su ce merhaba. Ka kusa abu ɗaya ne. To haka aka yi suka samu nasara. Amma da aka so a rusa mu, sai aka fara kawo tsari na farko, sai aka ce sarakuna waɗanda suke ƙarƙashin sultan na daular Usman Empire ɗin, shin su ware su zamanto masu cin gashin kansu ko su ringa bin Usmaniya? Wannan abin shine abu na farko da suka fara yi. Wannan abin shine abu na farko da suka fara yi. A maganan ajami da na kawo, kagan ka ce aljam, ma'ana ajami daga su yaren Turkiya, ma'ana kaman ka ce kana da matsala kenan. To sai ya zama da cewa suka koya wa mutane idan an zo za a yi kasuwanci, in aka ce nawa nawa da yare, kai baka san me aka ce ba, kuɗin shi kaza, baka san me aka ce, sai ka ce aljam, ma'ana kana da matsala. An aka ce kana da problem, to sai a kira wanda yake ya iya harshe da yawa, sai ka gaya mishi da yaran ka ya faɗa, ka gaya mishi a maka tafin da a yi ciniki. Haka suka dinga yi. Amma a 1924, lokacin sarkin Egypt na lokacin sarkin Misra, a Sarki Fuad, wanda ya haifi Sarki Faruk, sai suka yi amfani da wannan, aka kira malamai wai taro, shin ya kamata a ci gaba da zama a dunkule ko kowa ya ware ya kama gaban shi? Wannan shine abu na farko da suka yi amfani. Sai kuma suka kira wani taro a Saudiya a daidai lokacin aikin haji. Sai kaga ba wanda zai je ko kuma ba wanda zai damu da taron mutanen Misira. Haka haka suka dinga yi har suka raba daular Usman Empire. To wallahi in muna son mu samu nasara, sai mun dunkule guri ɗaya sannan mu samu nasara. Amma matuƙar mun rabu, to ba magana samun nasara. An gane Hausa? Allah ya datar da mu. Abin da muka daidai a karatun mu, Allah ya ba mu ladan shi. Abin da muka kuskure, Allah ya yafe mana. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabiyyi alladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih al-Ma'ughliq wa ratib lima sabaqa nasr al bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi.